Ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci, shi yana so ya ga fuskan Annabi ya canza. Sai ga yana murmushi, ce, "Annabi, kai wani iri ne? Duk irin abin da muka yi maka kana murmushi, kana kallon." Ce, "Ai wannan ya wuce." Saboda irin wannan shi sa duk irin yabon da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ka yi cewa innaka la khuluqin azimin, dabi'a mai girma. Kuma banda Annabi, mutanen zamanin shi sun yabe shi, na yanzu sun yabe shi, na gobe za su yabe shi, masu fasaha sun yabe shi, aljannu sun yabe shi, mutane sun yabe shi, an yabe shi da Hausa. In ana yi sai ka ji kamar ka a bari. Kamar da ya zai ce, "Ina ƙaunar mai son ka Muhammadu, ko ya aure ɗayan mata na. Ina kyamar mai ƙin ka Muhammadu, ko shi yi da ragon suna. Yaban ka Rasulu a nan nabi auki ba ruba ba da ɗan dama na. Saboda yaban ka Rasulullahi har aka sa mini sabon suna. Aka ce mini Alhaji tun ban je ba, tun da yaban ka zan dirga na. Na riƙa jin kunya yin amsa, wata kila ina da gajeren kwana har da ya dawo aka kai ni da na goma cikin yaya na. Na ce, salamu alaika Rasulullahi, yau sauran ka na zo rana. Gaban malam ka Aliyu ba jinin a kunya sunana. Ko ya maza ba ta taka duki baban Fatima ga hannu na."
Allahu Akbar.
Ka ji in baka ji larabcin ba, wannan yaren ka ne. Babu wani abu da za ka kai Muhammadu, Muhammadu ma ya isa. A fannin Harun ga su doktor na. In kana maimaita suna a baiti ko a baiti biyu aibi ne, banda sunan Allah da Annabi Muhammadu. Sunan Allah da Muhammadu ne. Kai cewa Muhammadu, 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 Annabi Muhammadu. In shi ka iya ma za ka ci abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ishiriniya suka yi nashi lokacin nan. In ka iya ishiriniya baiti uku ka koshi. Sai ga shi diwani ya zo. Diwani ya zo ya kulu kwaf gaba ɗaya. Da mai diwani ya yabi Annabi, shi ba a yabe shi ba. Ai duk abin da ka yi wa Annabi sai Allah ya maka. In sharri kai sai an maka sharri. In alkhairi, alkhairi. Sai Ibrahim da ya zo yana yabon manzon Allah. A abin da yake cewa, wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghiratin mimman yarum Muhammada, walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qallidtu tabriz al-qulub. Kai ni fa bana kishi da kowa sai wanda ya ga zai tsere da wajen son Annabi, wannan kan bai saba za mu buga. Amma ni jallaitu, jallaitu, na yi tajalli. Ma'ana tajalli ɗin nan ba wai bayyana ba ne. A kalmar Larabci in an sa sukuwan dawaki guda 10 suka yi sukuwa, wanda ya tsere sai a ce mujalli, wanda ya zo na biyu sai a ce tani, sai a ce murtahu, sai a ce alifu, har a kai su na 10. To ba nufin Annabi Shehu Ibrahim ya bayyana ba ne, da aka zuba dawakin sukuwa na yabon Annabi, wallahi ni na tsere. Wa kan nitu tablil kulli. Gaskiya ne, ka taɓa ganin wani ne? Amma in ya zo sai ce kai ya narke maki, wa hal absarar aynaka misli? Wai ma ido na ka kamar in ji ba sa'iran suluki wa jazbi wal ulum fuyud. Amma in ya koma ni ya gama ya ce wa la kullu hubbi hubbi afdal musulmi. Wannan duk abin da ya jawo mini son manzon Allah. Can zai ce maka, wala yaku ishru dini hazza muhibbina bil lubbu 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 ma la atai. Allah, ni ba na son ka bar mani bawon addini. Addini akwai bawo, akwai totuwa, akwai kwayan ƙwaya. Wala yaku ishru dini hazza muhibbina. Kada bawon rabon masoyin mu, Allah ka bashi lubbun lubbi. Lubbun lubbi, ƙwaya cikin ƙwaya, duk a koma a dawo ibadan ya koma soyayya ne. In baka so Allah ba, baka samu lubbi ba. In baka so Allah ba, baka samu kullu lubbun lubbi. Ma ba Allah. Shine shaida mai yake faɗa a cikin wanda aka yi ce, ramaitar kishira lidini da ahli da kishiri barham, a hatta lubba min lubbi da ahli lubbi barham. Ai da.